Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Ya Gaze Mini Uzuri. Na marubuciya Hauwa Salisu, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar ya manta ya danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryen mu cikin sauƙi. Sai dai ya shige kewaye ya kalla ya fito, domin yanzu ya yi wayo, ya samu wani application ya ɓoye hotuna da bidiyo, ya adana hotunan cikinsa. Don haka ne har ya gama zamansa a Bauchi ba wanda ya san da zaman hoton. Shi kuwa Auwal so yake Aiman ya dinga bin shi wajen abokansa don ya saba da su kafin ya fara zuwa makarantar da ya ce zai je karatu. Yamma ce, yawanci duk samarin layin suna zaune suna hira kamar yadda suka saba. Sai ga Nafef ɗauke da Intisar daga makaranta. Imam na zaune a gun, don haka sai Auwal ya dube shi ya ce, "Wa abokina, har yanzu ba gama haukar ba ne, ka da hayyacinka akan waccan yarinyar?" Wani malalacin kallo Imam ya ba Auwal da shi domin yana cikin masu matsa mishi akan yarinyar. Auwal ya kamar bai ga kallon da Imam ɗin ya mishi ba, ya ci gaba da cewa, "Ban so a wayi gari alhakin yarinyar can na bibiyar ka ne abokina. Domin mu dai nan shaida ne akan so da ƙaunar da take maka, wanda ba dan Allah ya sa akwai sauran kwanakinta a duniya ba, da yanzu ka jima da kashe musu yarinya." Cike da hasala Imam ya nuna Auwal da yatsa ya ce, "Na jima da gane son Intisar kake ai Auwal, na haka na bar maka ita duniya da lahira, ka je ka ce abin da zaka ci da ita. Kuma ba zan daina wulaƙanta Intisar ba sai ran da numfashi na ya ƙare ko nata ya ƙare. Yarinya ya iska kake wani cika baki a kanta, kana ta neman ɗora min laifi kawai don kana son ka cusa kanka gare ta. To ka sani ni tuni na manta da wace ce Intisar a rayuwata baki ɗaya." Wasa-wasa sai abin ya koma musu faɗa har da neman dambacewa, da ƙyar aka raba su. Kowa ya nufi gidansu yana jin haushin abokin shi. Aiman na kallon hoton Auwal ya shigo. Sai banga zaki yake yana karawa yana addu'a insha Allah sai an yi ma Imam abin da ya ma Intisar. Kamar ya share shi sai kuma ya tambaye shi. Ai kuwa dama abun cizon sa yake, ya kwashe duk abin da ya sani dangane da soyayyar Intisar da Imam ya gaya ma Aiman. Shi kanshi Aiman sai da yarinyar ta bashi tausayi, ba kamar da ya ji an ce har ƙasar waje aka fitar da ita. Duka da zagi duk ta sha akan soyayya. Lalle daga gani za ta yi riƙon amana, cewar Aiman a cikin zuciyarsa yake faɗa. A fili kuma ya ce, a fili Auwal ya ce, "Ba dan Allah ya sa ina son yarinyar ta samu wani shege mai kaya ta aura ba, dan Imam ya gane kuran shi, wallahi da ni zan aure ta, ka ji na rantse maka Aiman. Domin tun daga tarbiyyar gidansu da halin yarinya, duk samun mai irinsu yanzu sai an tona a wannan zamani namu." Murmushi Aiman ne yana nanata maganar a zuciyar shi, sai ya ji yana son ganin yarinyar ido da ido. Intisar ta sake wayewa, ta goge, ta sake zama budurwa mai aji da izza. Ba kowane saurayi ke da jarumtar tunkararta da maganar soyayya ba. Hakan ya yi mata daɗi domin tana son idan ta gama karatunta ta ƙara binciken inda mutumin cikin hoton nan yake. Zuwa yanzu ta zama ƙwararriyar mai zane domin ta iya zana fuskar mutumin, kuma ta zana shi ya fi a ƙirga. Ko da yaushe yakan ɗauki wayar shi ya shiga WhatsApp, amma bai taɓa magana ba a cikin kowane group. Haka tun da lambar nan ta yi mishi sallama, kullum sai ya je ya duba ya ga ko za ta saka hotonta, amma ba alama. Yana kwance sai zuciyar ta ba shawarar me zai hana ya amfani da WhatsApp ɗin gun gano yarinyar. Tabbas ya ji ana cewa a media ana samun komi, haka ana iya haɗuwa da wanda ba a zata ba. Na haka sai ya fara magana a hankali cikin kowane group, sannan duk group ɗin da ya ga an turo link sai ya yi joining na group ɗin. A hankali ya fara sabawa da WhatsApp, yana jin daɗin shi sosai yanda ya kamata. Sannan a hankali ya fara sabawa da mutanen cikin group da dama, ana wasa da dariya ba laifi. Sai dai ya lura da wani abu, yarinyar da ta mai sallama har yau bata sake mishi magana ba, sannan bai ganin maganar ta a cikin group ɗin da suke tare. Har duba yake dan ya hau ya ko za ta yi mai magana, amma bai gani. Ya sha duba ya ganta online amma ba ta magana. Hakan ya sa ya tunanin ko tana cikin masu laɓan da ake a kan katanga. Ba sa magana amma kuma sun san duk abin da ake cewa.
Sai ya samu kanshi da son sanin tana karanta abin da ake a cikin group ɗin ko ba ta leƙowa. Auwal ya tambaya ya ce ya ake gane idan mutum ya karanta saƙo a cikin group? Auwal ya ta dariya yana ƙarawa har Aiman ya ji dama bai tambaye shi ba sam. Sai da ya kula Aiman ɗin ya kule da dariya sannan ya nuna mishi yadda zai gane wanda ya karanta magana cikin group idan an yi. Ai sai aiki ya same shi haka kawai sai ya je ya yi magana a group ɗin don ya ga ko ta karanta. Ai ko yana duba sai ya ga ta karanta abin da ya ce. Sai ya fara tunanin to wace iri ce ita? Me yasa ta shiga group ɗin bayan ta san ba magana za ta yi ba? Mamaki ya ƙara kama shi ganin ta yi join na wasu group ɗin. Ita da ba magana take yi ba, me za ta yi ta shiga group haka? Tambayoyi da dama sun dame shi akan me wannan lambar, amma ba shi da wanda zai ba shi amsa sai ita. Shi kan bai da lokacin da zai tsaya tambayar ta. Asali ma duk matan da suke group, duk iyakarsu, duk a cikin group da suke, shi ba abin da yake haɗa shi da su kuma baya kula su. Sannan yakan bi duk wani status da aka ɗora sai ya duba. Sai ya duba ba don komai ba sai don ya ga ko zai ci karo da yarinyar ta saka kanta ko wani ya saka ta. A ɓangaren Intisar, ita ma tana shiga cikin group ne ko Allah ya sa ta ga gayen ya ɗora hoton shi ko wani ya ɗora shi. Saboda ya kai sa da sun gaisa take saving number mutum don ganin status ɗin shi idan ya ɗora. Ta gefe ko tana mamaki yadda aka yi duk group ɗin da take ciki shi ma mai lambar yana ciki. Lallai ta shaida bai da kirki, haka bai san darajar sallama ba, tunda har ta yi mishi amma bai amsa sallamar ta ba. Sai ta ɗauke shi a mutum da bai san darajar mutane ba. Na haka sai ta ji kawai ta fara tsanarsa a ranta. Sannan ta kula yana da rawar kai duba ga yadda yake yawan surutu a kowane group. Aiman sunan shi kenan, wai suna mai daɗi amma mai shi bai dace da hali ba. Amma duk da haka duk wani motsi nashi tana ankare da shi. Haka shi ma kamar yadda take ankare da shi, shi ma haka yake ankare da ita. Burin shi ya ga ta ɗora hotonta don ya ga wace ce ita mai shegen girman kan tsiya da ba za ta iya kula mutane ba. An ce yawancin munanan mata ke da jan aji da girman kan tsiya kamar wasu shegun kyawawa. Haka kawai dinga hasko fuskarta a sahun munana ajin farko. Sai kuma ya ji zuciyar shi ta ƙi aminta da hakan. Sai ya jera ta cikin kyawawan mata, sai kuma ya hau murmushi. Cikin kwanaki ƙalilan Aiman ya zama fuska a fannin media, dan ya zama celebrity na harkar social media. Kama daga Facebook, Twitter, Telegram, Instagram, duk wani chatting da ka sani ya zama oga a fanninsa. Hakan ya sa ya ƙara wayewa, ya goge da mutane, ya fara fahimtar mutane kala-kala a duniya. Yau suna zaune da Auwal yana tambayar shi me yasa bai zaman majalisar da yake zuwa. Shi dai ya je ta ƙasan layin su. Tsaki ya ja ya ce ni fa tunda ka bar labarin wannan gayen na ji ko son ganin shi ba na sanyi wallahi. Na tsani mutum macuci ko maci amana a rayuwata. Auwal ya kwashe da dariya ce dan ma baka ga yarinyar ba. Wallahi da ka sake gane gayen yayi muguwar asara ta macen ƙwarai da nagarta. Murmushi Aiman ne ya ce Allah ya bata wanda ya fi sai ta manta da takaicin da ya jefa rayuwarta ciki. Message alert ne ya ja sim ɗin da ya san bai fitar da kuɗi ta akawun ɗin, sai dai ya san yana zuba manyan kuɗaɗe a cikin shi na ajiyar tarin auren shi da abokin shi Abdul Jalal. Idan ya wuce da uban fushin da yake da shi na shekara da shekaru a inda yake fushi da shi na shekara da shekaru akan abin da ba laifin shi ba ne. Duba message ɗin ya sai ya zumbur ya miƙe yana kallon message ɗin. Mamaki ƙarara a fuskar shi. Auwal ya dube shi da kula ya ce lafiya kuwa Aiman? Komawa ya zauna ya sauke ajiyar zuciya ya ce ni ma ina fatan hakan, domin kuwa na ga abokina ya fitar da kaf kuɗaɗen da nake tara a cikin akawun ɗinmu na tarin aure. Auwal ya dube shi da alamar mamaki a fuskar shi ya ce ban fahimci maganar ka ba Aiman. Kuɗin suna da dama ne? Aiman ya sake sauke ajiyar zuciya ya ce suna da dama domin miliyan 18 ne ya fitar. Ka gani? Ya miƙa mashi wayar domin ya gani. Zufa ce ta wanke fuska Auwal yana kallon yawan kuɗin da aka fitar da tsabar mamaki. Waye Abdul Jalal cewar Auwal? Cikin yanayi mai tunani ya bashi amsar cewa babban abokina ne kuma aminina, wanda shine kawai abokin da na yarda da shi. Ina tunanin duk yanda aka yi ba lafiya ba. Bari na kira wayar gida na ji. Lambar baban shi ya kira, bayan sun gaisa yake tambayar ko Abdul Jalal na gida kuwa. Alhajin ya maida mishi da tambayar baka waya da Abdul ɗin ne?
Sosa kan shi na rashin gaskiya ce, ai dama da zan taho ban gaya mishi ba. Gudun kada ya ce zai bi ni. Shine yayi zuciya bai ɗaga kirana, daga ƙarshe ma sai a ce min wayar shi a kashe take. Murmushi Alhajin yayi, kenan Abdul dai ba da zuciya da yake zaune da Aiman ba. Wato tuni ya yanke alaka da Aiman ɗin ma, ashe zaune yake da su don biyan buƙatar kanshi. Girgiza kanshi ya ce, ai Abdul ya yi wata 'yar tafiya mai nisa, sai wasiƙa kawai ya bar mana muma. Duk da gaban shi ya faɗa, amma bai kawo wani mugun abu akan Abdul ɗin ba. Na haka sai suka yi sallama ya kashe wayar. Kasancewar Badiya ya kira, ya ce ta tura mishi namba Abdul. Kasancewar an ce kada ta gaya mishi komi, ya sa ta tura mishi lambar baki alaikum. Kiran duniyar nan ya yi amma bai ɗaga kiran ba. Hakan ya sa Awwal amsar lambar wayar ya kira da layin shi. Shi ma dai bai ɗaga kiran ba sam. Message ne ya shigo wayar Aiman ɗin daga Abdul ɗin, ya ce, "Sorry Aiman." Abin ya bashi mamaki dan bai fahimci abin da Abdul ɗin ke nufi ba. Shi dai fatan shi Allah ya sa lafiya. Awwal kuwa kallon Aiman ɗin yake yana matuƙar jin tausayinsa, domin ya fahimci abokin nashi ya ci amanar shi ne, shi kuma bai fahimta ba. Da haka sai ya ba shi shawarar kada ya sake zuba ko sisi a cikin akawun ɗin, ya buɗe wani sabo kawai. Cikin sa'a kuwa Aiman ɗin ya amince, suka tsaida lokacin da za su je a buɗe mishi sabon akawun ɗin. Tunani barkatai ƙasar ran Aiman ɗin. Me yasa Abdul ya turo mai message ɗin nan? Akan wane dalili ya kwashe kuɗaɗen? Sai dai ya kasa samun amsar tambayar ko guda, domin duk yanda ran shi ya saka mashi zargi akan Abdul ɗin bai yadda ba, sai ya saurin watsar da tunanin. Yau dai yana son duk rintsi ya tanka ma mai shegen girman kan nan, ya ga ko za ta tanka mishi. Na haka ya shiga message box ɗinsa ya yi mata gajeren. Na haka ya shiga wajen message ɗinsa ya mata gajeren sharhi. Wa alaikumus salam. Yana da matuƙar kyau da amfani mutum ya zama na kowa, ko da kowa bai zama nashi ba. Shi dai girman kai kowa ya san rawanin tsiya ne. Na haka da ma mutum ya watsar da wanda ke naɗe. Da ma mutum ya watsar da wanda ke naɗe a kan shi. Ya tura yana ta murmushi don ya ga tana online. Ya san yadda take da son ganin kwaf, za ta buɗe da gaggawa. Sai dai abin mamaki ko alamar buɗewa ba ta yi ba. Gashi dai an nuna mishi tana online kuma saƙon ya shiga amma ta ki dubawa. Intisar kuwa tana ganin message ɗin take buɗewa, domin ta gama karantar mutumin ɗan rainin hankali ne na buga a jarida. Na haka za ta nuna mishi ta fi shi iya rainin wayo nesa ba kusa ba. Sai ta kashe datar ta lalubo hoton da ke sa ta farin ciki da tunanin yadda Imam zai yi hauka. Ta ci gaba da kallo tana addu'a Allah ya bayyana mata gayan a duk inda yake. Abdul lokacin da ya farka ya ga Fina zaune kusa da shi har ta mishi girki tana jiran ya farka. Da farko ya yi tunanin da saka hannunta a damfarar da Saddam suka so su yi mashi. Amma yanzu ganin ta tare da shi kuma ba ta gudu ba, sai ya gane cewar ita ma ba ta da hannu cikin shirin su. Da kyar ya tashi zaune ya samu ya ci abincin, sannan ya tambaye ta labarin Saddam. Ta ce mishi tun ranar da kuka fita tare ban sake ganin su ba. Sai a gidan rawa nake jin labarin abin da ya faru. Sun ma kansa ai, domin ni na manta da kuɗaɗen da ke jibge cikin akawun ɗinmu na aure. Sai yanzu mu je ki taya ni in cire su kawai mu bar wannan yankin baki ɗaya mu koma wata nahiyar da zama. Ihun murna ta yi da ta ga yawan kuɗaɗen da zai cire ɗin. Cikin lokaci ƙalilan ya saka gidan a kasuwa ya amshe kuɗin, ya je banki ya fitar da kuɗaɗen cikin akawun ɗin duka. Suka yanki tiket suka nufi ƙasar masu jajayen kunnuwa, wato Ingila. Tun a cikin jirgi Finar ke tsara yadda za ta yi ta amsa kuɗaɗen duka su zamo nata. Tunanin hakan ya sa ta ba shi shawarar zuwa wannan ƙasar, domin tana da wani saurayi a ƙasar wanda suke chatting tare ko da yaushe. Yana cewa zai tura mata kuɗi ta je gare shi. Ita ce ke ƙin amincewa. Don haka yanzu ga dama ta samu. Za ta ne su haɗa kai su ci arziki, daga nan sai ta fara neman su Sadam don ɗaukar fansar abin da suka yi mata.
To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya.